Ba Ibnu Taymiyya ba, kamar nace ko Ibnu Taituwo, billahi alazim aka yi wannan tambaya, wallahi sai dai zare ido, amma bai isa ya kawo wannan umarnin na sallah ba. Allah nake gaya ma, ya dai kawo wannan umarni ya ce to wannan umarnin sallolin nan ne guda biyar, ku yi sallar kaza raka'a kaza guda biyar, wallahi tallahi bai da su.
Bai da su.
Saboda haka nan Qur'anin da kaji an bada umarnin wa aqimus salata, wa aqimus salata, aka yi sau 17 ɗin nan, manzon Allah ya zo ya raba, laqad kana lakum fi rasulillahi, yayi al'umma suka gani, nan umarnin kawai yake. A hadisi ba wannan labari kwata kwata. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ce su kan mumine na ƙwarai masoya sashi ne. To yanzu ka sa mana ƙungiyoyin da ke akwai a nan ƙasa kawai, ka kalli ƙungiyoyin, shin masu ƙaunar sashi ne ko masu bin juna da sharri?
Masu bin juna da
To ashe ba su ne Allah ke bada labari nan ba. Su kan mumine na ƙwarai, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'din.
Auliya ba'd.
Muminai na ƙwarai sashin su ƙaunar sashi suke yi. Saboda haka da kaga da wannan malami da wannan malami, ko da waɗannan musulmin da waɗannan musulmi suna gaba, wallahi akwai wanda ya bar hanya, ba kan titin ƙwarai ake ba. Dukkan su je su canza shawara. Kuma daga ina aka samu matsala? Tun da kuka aje littafin da aka aiko na musulunci shine Qur'ani, kuka je kuna neman madadin shi, to kun samu matsala.
Ƙwarai ko.
Kai, shin wai ko uba idan ka aje ana ƙara samu wani uba?
A'a.
Kawai ka waye gari ka diba ka ce wai dan Allah dama wannan shine babana, ka ce to na fasa. To daga nan ka ci gaba da wannan aikin, ka ce kai wannan aikin project ɗin da ka sa gaba kenan na canza uba. Zai yiwu? To wannan wani littafi ne Allah ya aiko muku ya ce wannan shine littafin addinin ku, kuma kuke neman canjin shi. Saurara ka ji da Allah. Ko bature yana yi muku misali kun gaza ganewa, duk baturen da ya yi wani ƙarfe mai mahimmanci, to wannan na'urar da ya yi mai mahimmanci sai ya haɗo ta da littafi.
Ƙwarai ko.
Tun daga kan injin markaɗe ne, a tape recorder ne, a kyamara ne, a waya ce, a mota ce, a jirgi ne, nafef ne, mashin ne, duk abin da aka yi shi sabo dal a leda, to za ka ga baturen in ya yo shi kawai sai ya haɗo shi da wani littafi. Wannan littafin, wato cikin littafin ake buɗawa a ga yadda ake amfani da wannan ƙarfen ya daɗe bai samu matsala ba. Kuma a batta ya samu matsala, to cikin littafin ake karantawa a gano sai a gyara wannan matsalai. To kai ma da Allah ya yo ka bai je ka sunkutum haka nan ba, sai ya haɗo ka da littafi ga yanan manual ɗinka shine Qur'ani, wanda in ka bi tsarin shi to ba za ka lalace ba. To in ka samu akasi ma kuma ka lalacen, to cikin shi ne za a karanta sai a duba yadda za ka gyara wannan matsalai, sai ka dawo lafiya kalau. To shi ma Allah da ya yi littafin, saboda ba wanda ya yi shi sanin ɗan adam, saboda shi ya yi shi, shi yasa ya haɗo shi da littafi. Shi ma wancan baturen da ya yi ƙarfen, saboda duk duniya ba wanda ya kai shi sanin wannan ƙarfen, saboda shi ya ƙirƙire shi, shi ya san ɗabi'un shi da halayen shi, ya san yaya ya yi shi. Don haka wurin shi ya kamata a samu bayanin ƙarfen, shi yasa sai ya yi littafi.
Bakanike ba zai manuwal ba.
Bakanike ina zai manual? Ba zai ba.
Ƙwarai ko.
Saboda shi he da ya ga ƙarfen kasuwa, ai sai da ya zo ma ya riƙa dibawa, ya kwance, ya leƙa ciki ya ganin mine ne.
Ƙwarai ko.
Ai bai sani ba. Ko ba haka bane? To shi ma Allah shi ya ƙirƙira ɗan adam, komi nashi, hanjin shi, ɗabi'ar shi, halin shi, irin yadda aka ƙage shi da irin behavior shi, komi Allah ya tsara mashi. Saboda haka sai ya haɗo shi da littafi. To wai wannan littafin wanda kawai shikenan sai bature da yayi wannan manual sai ka ɗauke shi kai wurgi da shi ka ce ƙarya yake. Kai bari ka tsara wani wanda zai yi daidai. Ko kuma ka ce a'a, in an yi wannan ba a ganewa, a batta ma baka ce ƙarya kake ba, ka girmama Allah, baka yada littafin Allah ka ce ƙarya ne ba, amma sai ka ce a'a, ai shi ba a ganewa, bari kai mai nashi. Saboda haka shishigi ne na ƙarshe. Su kan mumine na ƙwarai sashen su masoya sashi ne. Don haka yanzu kenan idan ka ga waccan makaranta da waccan makaranta ana gaba.